Masu kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko in ce masu kallon mutum shi Bahagon Ramadan ya shigo. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, mun ƙara dawowa a karo na uku. Ka sani ina irga zamana da mutum. Wannan shine tattauna karo ta uku da Bahagon Ramadan. Amma kuma kafin mu ci gaba da jin ta bakin shi, ai ƙoƙarin yi mana subscribing, ai sharing, ai commenting, a je Funtuwa TV shi ma a Facebook ai following, saboda samun labarai da rahotanni irin waɗannan na dambe da ba fafatawa damben. Ba za mu ci gaba sai kun kammala wato subscribing, ai subscribing, ai sharing, ai liking, sai mu ci gaba. Bahagon Ramadan, barka da kasancewa da kai. Ka fara gaishe da 'yan kallon ka.
Assalamu alaikum 'yan kallo da kudu da arewa da gurma, ana ma kowa fatan alkhairi.
Kai ne wa?
Sunana Bahagon Ramadan.
Yawwa, wanda aka sani ba mun dogon abin nan, dama an san ka. Ka kuma jihar Katsina, wanda ka buge an buge ka a jihar Katsina. Bahagon Ramadan, ya kaji a yayin da zan iya cewa ka dan daɗe baka dan je ƙasa ba, amma da ka kuma jihar Katsina sai ka samu da waye da waye suka buge ka a jihar Katsina?
Gaskiya a jihar
Ko dan koma wannan da kai ba mu da kai.
Wannan koma mutum ɗaya ne buge ni gaskiya.
Waye?
A mutum biyu ne. Gaskiya da Kasago.
Sakago ko Kasago?
Eh.
Sakago ake ce. Yawwa.
Dutse.
Yawa.
Dutse kenan.
Eh, Yawwa, zan zo magana kan Sakago da tukuna.
Wa dutse.
Da Sakago da waye?
Sai wannan Bahagon me ake ce, ina manta, wani yaro ne da ya zo na baƙo kudu. Shi ma a lokacin na mutu ran Alhamis ɗin ya buge ni. Su kaɗai suka buge ni wallahi a jihar Katsina.
Sakago nan ranar farko na fara ganin shi, na ji ɗan dan masa ta labari akan shi, sun ce ko bai yin duka ne ko wani ko Me faru?
Ka ya sa ai.
Ya yake?
Kai, a wannan ai ya kai gunki. Wannan ya kai gunki.
Kalle an kallo.
Wallahi wannan ya kai gunki. Ka duba fa ne ba a duniya. Kai wa ko za mu nan mu bugu ma biyu uku.
Ya ɗauke.
Ya ɗauke, babu shi a yan dambe wallahi a yanzu wannan zamanin dai wallahi a sa'o'ina babu shi.
Sau'inka.
In dai nan suke in ma mutum naushi.
In kuma ya tsaya.
Ya tsaya dai, ya tsaya in cin mai.
Ya ɗauka.
Wallahi babu. Amma yaron nan wai mai nushi biyu da ka bro, wani yaro sai ɗaukewa yake yi, wai da mangare ma ya buge ni. Yawa kai dan baya akwai a ci.
Yau Bahagon Ramadan, wannan na cewa akwai lokacin da ɗan dambe ba kai kaɗai ba, akwai iya inda akwai irin adadin dukan da in yayi ko duk wani abu da zai iya yi ya ga cewa yana sadaka watan a lokacin yana ba da, yakan ba da gari.
Gaskiya akwai damben da ɗan dambe In yayi ta ya ga yayi biyu, uku, huɗu.
in yayi ta.
Ka san akwai ɗan damben da in yayi lissafin wata kai mai ya ga ya buga gurin lissafin nan, ya san tabbas in ya buga gurin nan fa sai an wuce. Ya ga ya buga, ya ga mutum na gurin nan, to zai canza lissafi ne. Dan ya san to wannan fa Da an da a yi fa magana ta ƙare, ba kai labari.
da za a yi da an yi.
Sai sa ga lissafi ko ɗan dambe yana lissafin, ko ɗan dambe yana lissafin da yake a rayuwar shi.
Ya ga ya fita, ya fita.
Ya fita.
Babu Ramadan, ana akwai da kai kawo mun ga lissafi, akwai wanda suka yarda da ba da lamuni na duka, akwai wanda suka ga su ba su yarda ba. In ka same su sai dai in Allah ya yi. Babu Ramadan, ya kai ya naka lissafin yake? Kana ba da lamuni a dambe ko kuma?
Gaskiya in ba lamani wawa nan ba lamani. Eh, abin ne ba lamani ya in ya samu gara, in ya samu gara ne in ya ba lamani. Amma ta yanzu ina dan dambe in ba la ina ba lamani. Yo in baka lamani ka bige ni, ta yaran baka lamani ni. Eh, ina wawa, ina ba ina wawanci ba. A ba baka lamani, kare kare ne ya ciye ni ko dai wata ce mun je ta su kadda ni. Ai kawai in yi wayo wayo ta fitar da ni, in na fita za fita, in ka bige ni ka bige ni, wayo na sa, eh ka sa wayo mun yi dan mara kai.
Nakan tambayi dan dambe irin kuskuren da ya yi a yayin da aka buge shi, musamman mai tasowa. A zai iya ci aunawa ya gane cewa eh ka kalli nan, ka kalli da aka buge ka ko?
Na kalla wallahi.
Ka a damben da ka kalla ka gane inda kai kuskure da kuma ne gyara, ko kuma a'a duk wani takun damben ka yi shi ba wani abu da ka canza ba, kawai ta zo ne, ko kuma ka kalli wani kuskure da kai wanda sa aka nasara akan ka?
Gaskiya ban cewa na kuskure, ban cewa ban yi ba. Ta dai zo min ne ta faɗo min, amma duk iya ƙoƙarin duk wanda ya kalla damben nan ya san na iya ƙoƙari na, na iya yi na kuma na iya bajinta ta in ga iya Allah ban sa'a dan baje. Ka san ita dan bayan akuya ce. In ta juya ma a tashi guda za kana bugun wannan, kana kafa shi, kana mai komai da komai, tashi guda shi in yayi nashi a ga Allah yake ba shi sa'a ya buge kama. A ga dan bayan mu dan yanzu dan wai ya buge ni ya man kisa ɗaya, ni ba wani damuwa nake yi ba. Ko ba haka Yawwa.
Na san kai mutum ne mai lissafi. Na idan ka tafi Kamar yadda 'yan magana na shi tsarin wasan yana auna cewa ne ma ba zai damba da wani ba yanzu ba tukunna, kin lokacin shi. Kai kuma kakan ce in ka gama da wani a ɓangare kaza, wani kake hangowa. Har yanzu a lissafa iya yanda muka tsaya lissafi da kai na Aisha, autan na Aisha ne akan tsarin lissafi. To yanzu ban iya sani ba cewa bayan autan na Aisha akwai sauran wanda zaka sa zan ni za ku kwadaita min kuma kwadaita wa 'yan kallo cewa su saurari, musamman jami'an ka faranta musu su saurari Bahago Ramadan zai kawo musu wannan ɗan daban cikin ikon Allah. Akwai shi?
Gaskiya yanzu, gaskiya ni yanzu.
Akwai sakagon fa.
A wannan awa wannan.
Akwai sakagon.
Lebur na.
Eh, saboda abin da sai nake kawowa, ina ƙoƙarin ka san duk wanda ya buge ka ya tsaya masa are su kuma arewatawa, kuma abin da aka yi na faranta masa rai, ko kai ya buge ko kuma wani ka ya buge. Albishin nake so in ji cewa yanzu kafin sakagon za a waiwaya, ko kuma akwai wanda za ka zo kan shi bayan autan na Aisha, ko ka buge autan Aisha ko ya buge ka, akwai wanda kake so ga ta haɗa ku tukunna, wanda ka san cewa za ta yi wato arewatawa za su ji daɗi in ta haɗa ku da wannan ɗan man, waye ne shi?
To ni dai yanzu gaskiya a dambe gaskiya mutum biyu nake so a Allah ban sa'a in buge su. Na farko shine autan na Aisha. Na biyu shine kasagon na wannan gaskiya.
Sakago sunan shi Sakago.
Wani a wannan gunki ne, gunki ne. Gunkin nan dai.
Wani sa gunki, wasu jin duka.
Wallahi bai jin duka. Eh, mas Ira Ali.
Ai Funtuwa.
Funtuwa.
Na'am.
Ali dan jarida Funtuwa.
Abubakar Adam Funtuwa.
Abubakar.
Alin ma jiran ka eh.
Babana ne ma kai ashe ma.
Eh.
Matsayin ma ubana gare ka.
Shine to kaga dole ya tsaya in ji wannan bayanin da kyau. Sakago, ina jin labarin Sakago saboda abin da har yanzu ba ta shirin Sakago ba.
Ah bro.
Zan je kuma gare shi.
Zaka je kan gunki ne. Zaka je kan gunki.
Wannan shine karan da mun da farko da shi.
Gaskiya kada mu nan ba shine da kuma ya samu sa'a ya bige ni wa. Kuma ni ma kuma wasu amini ya haɗa ma dambe da shi in Allah da mun koma kana mai dambe da 100,000 da shi, kuma da izinin Annabi alaihi a cikin damben nan Allah ya yarda duk tun mun farko da izinin Annabi alaihi wasallam. Allah ya yarda ni ma zan rama kisa ta yanda ya mun niman Allah ya yarda dan rama zan mu zo ɗaya.
Ina maka fatan alkhairi.
Amin.
Allah sa ka ai nasara.
Amin.
Ka san ina dan tsakiya ne, dan fatan nasara ne. Duk da an ce ban nan bai so in ce mai in an buge ka fa ya ce kai ma faɗa haka ila wato mala'iku su ansa. Bari mu je a dambe. Me yake nishaɗantar da kai a dambe? Ka san akwai wanda kowane ɗan dambe zai iya cewa a'a shi kiɗan damben yana nishaɗantar da shi, a'a shi damben ne yake nishaɗantar da shi. A ɓangaren dambe Bahagon Ramadan me yake nishaɗantar da kai, me yake burge ka?
Dambe jarumta.
In ka ce jarumta tana burge ka, ta nufin cewa fa Bahagon Ramadan akwai ɗan damben da kake kallo kake damben shi ke burge ka, kake jin daɗin ka yana dambe, akwai shi?
Akwai su da yawa.
Ban mutum biyu wanda kana so ka ga suna dambe, ko da an buge ko buge su za ko za su buge kawai saboda kana jin daɗin bayan musu, kamar fim ne a matsayin ka na akwai wani yana so ga wannan acting, ya ga wannan yi, akwai wani so kalli kaza a cikin inda damben wa kake so ka ga ko ka kalle na buga dambe?
Gaskiya
Ko da ɓangaren gari ko ɓangaren ka ne, ko kana so ka ga.
A ɓangare na ko ba ɓangare
ko ba ɓangaren ka, kana jin kana so ga damben shi.
Ni dai gaskiya ɓangare mu gaskiya autan dan Munza.
Ɗaya.
Ɗaya. Kaga na biyu shine uban faɗa. Captain.
Ramadan.
Uban faɗa.
Ka futa zafi.
Ka futa zafi ba.
Maye dan kanawan dabo. Haka ne kuna mai kirari. Kan so kallon damben su. Ya kake ji idan kaga cewa an buge su?
Gaskiya baya jin daɗi. Saboda kuma wata kuma ka san dambe a akwai in ta juya ma kowa maka ne yake yin ta.
Dole ka
Wallahi dole ka kula in ta juya ma dole a buge shi.
Ana wani abu ka ji ya sare maka dan dan muna yin ma wani, in kuna sa dan dan akwai yana ma wani abu ka ji kai ma ka ji dan ma ya fita daga ranka. Ma'ana yayi wani ɗabi'a ko kuma illa ka jawo shi ko ka riƙa bin shi yana gudu, ko akwai wanda kake mai ka ji baka san ma dan akwai abin da ake yi a dambe ka ji dambe ya fita daga kanka.
To ni a wannan zamanin dai, a wannan dai ni dai nawa lissafin ne kace yanzu dambe a muna ce mun dambe a sha'awa, gaskiya ba a yi ta ba.
Ko mutum gudu yake zaka ta haƙura.
A inda za ka yi gudu cikin yini sai in canja abokin dambe. Ai ba ɗaya ba ne, kuma ba ɗaya ba ne aka ajiye ma abokin dambe, kuma kana su da yawa. Eh, ko ina ka zuwa sai ka samu abokin damben ka. In wannan ya ƙi ya ƙi za ku yi dambe da shi. Kamo wani ya san eh za ku tsaya ku yi dambe ku ci uwar juna, ka kamo shi. Ai dambe ba ce dole bace. Ba dole bace dambe, in ka ga dama ka in ga dama da kai. Eh. A misali ana ɗauko ma wani, ɗauko ma wani a ce ma ku yi dambe, in ka ga ba ka iya dambe da shi ka ce ba ka yi. Ba dole ba ne.
Me za ka ce masoyanka? Saboda ban so nake sai an tashi sai na abun nan, ka gane ko? So nake in ƙara bin ka in ga cewa ka yi nasara ko an yi nasara ka kowanne dai. Saboda ka san abin ba ɗaya ba ne ba, gobe wani lokacin ma za mu ƙara haɗuwa kuma za a ƙara in ka kallo saƙo. Wani saƙo gare ka ga masoyanka?
Masoya na duniya gaba ɗaya, na ƙasa gaba ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi.
Kuma ina su taya mu da addu'a, yadda muka zo Allah sa mu gama lafiya.
Kama ka sa addu'a?
A wala kowa na son addu'a wala.
Ok, na ta ai kai ma ka da hannunka ne. Je ka.
Hannuna?
Je ka da je ka. Ina ce kai.
A na yarda da hannuna mana, kuma na yarda da Allah.
Yawwa, to shi kenan. To 'yan kallo, musamman masoya Bahagon Ramadan, ku tashi da addu'a, kuma ku tabu da addu'a.
Allah sa kofin nan da muka zo ɗauka. Allah ba mu sa mu ɗauka mu wuce da ita, mu kai ta jihar Katsina.
Ta.
Kai ma
Namu ido, namu ido kuma namu shine addu'a. Allah ba
Mu dai ku taya mu da addu'a mu gama lafiya lau, mu tashi lafiya. Kofin nan kuma ku taya mu mu kai shi jihar Katsina.
Cikin ikon Allah.
Cikin ikon Allah. Insha Allah, kuma fata Allah sa mu buge autan na Aisha.
To masu kallon mu, a madadin Bahagon Ramadan, suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.
Ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.